In shedan yana son ya kama wani ustazu, sai ya tura mace, ita ce fatsa. Ya tura, yana nan yana mata tilawa, yana mata Bulugul Maram, tana zuwa tana dawowa, yana wata rana ita ce za ta zo da kanta wajen ɗaukar karatun, sai ta ɗora hita wai zuwa gare ta, ta ɗaga hijabi. Ta kuma ba hita ba ce, ta sanyo T-shirt ne, tana son ustazu ya gani. A wajen karatu ka ɗora baka ta hijabi tana hita. To da ustazu ya kyalla idan shi ya ga T-shirt, to shi kenan ba. Kamar yanzu misali zaka ji katar da wasu ustazai a islamiyyan su, wai su hulɗa da mata babu wani doka, kawai sake. Ya ga ya washe baki yana ke zai kaza kaza, yana mata magana ko karatu zai gaya mata, kaga dai kamar dai wani, kamar dai ba malami ba da ɗaliba. Mu'amala wadda ta yi muni. Ya saki jiki kawai, ai ɗaliba shi yana ganin yana da hurriya, ko kuma ya kira ta a keɓance wani waje, ko wace irin magana iya kwasawa ya faɗi mata. Anya ka wannan yana kiyaye kanshi? To wanda bai kiyaye kanshi, karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yarta'a fihi. Kwatankwacin makiyayi ne yana kan iyaka yana kiwo, to akwai yiwuwar ya faɗa cikin iyaka. Don kana karantar da wata ɗaliba Ƙur'ani, shikenan an baka lasisi, dokokin da Allah ya tsora kana ganin duk ba su hau kanka ba, wallahi suna nan kanka. Nama buƙata ta ka karantar da ita, ita ce ta baka damar ka iya kallanta. Wannan an halatta maka saboda buƙata ta karantarwa. Amma in banda nan wurin, to ya kamata shi ma kallon ai ko larura da aka ce tana halatta haram, ai malamai sun sanya ka'ida, sun ce ad-daruratu tuqaddaru bi qadari. Su ma larurorin ana iyakance su da gwalgwadon. To haka nan ne shi ma malamin da zai karantar da wata ɗaliba balagagga sanya ta gaba, sai zamana ya wuce iya buƙata ta karatu, to duk abin da ya karu akan buƙatar karatu wannan ƙarƙashin sabon Allah yake. Dan haka in ka gaya mata wata magana ta ji daɗi, ta ji alamun kai ustazin nan wallahi launi, ko kuma kai ta gaya maka, yanzu duka cikin sabon Allah kuke. Kar kai dibin Qur'anin da ka runguma zai hana Allah ya rubuta ma zunubi ko ya ma azaba, wallahi ba zai hana ba, bal wataƙila ma ya lullumku, domin kai akwai cin amana cikin lamarinka. Domin duk mutumin da aka amince mashi ya ci amana, to zunubin shi ya fi girma akan wanda ba haka nan ba ne, domin shi zai samu zunubin saba wa Allah da kuma zunubin cin amana ko. To gaskiya yawanci in ka ji an ce malami ko kuma wani ustazu na islamiyya ya kai ga zina, to dama banda ustazantaka akwai wani kote na iskanci cikin kanshi. Amma yawanci inda mutum zai tsarewa, to Allah yana tsare shi. Babu wanda yake ya ƙarfin Allah ya jarraba shi, amma Allah yana jarraba ka da abin da wato ka kama ga ka bashi gaba sosai. Duk wanda za a ce yayi zina, a ce liman ne, ita mamaki wai ya aka yi, to ya aka yi abin ya faru. A'a, wannan limamin ɓangaren kiyaye dokokin Allah yana da sakaci, insha Allah sai ka tarda shi yana da sakaci, bai ɗauki dokokin Allah komi ba. Amma da tsarin Allah da ya sanya doka ɓangaren kallo, qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Allah gwani ya ce zalika azka lahum, yin haka yafi zama tsarkaka a gare su. Su ɗora rumce ganin su, kar ka saki idonka kai ta kallo, kai kallo iya na buƙata na larura. In buƙata ta sa shi kaɗai ne za ka yi, daga gare shi abin da ya ɗora akan haka ba za ka yi ba. To kai sai kai ta kallo haka, kai kallon sha'awa, wannan sha'awa ta bi mataki hak bai ishe ka ba, haka kai halwa. Ka dubi dokokin Allah da ke da kwai tsakanin mu'amala tsakanin namiji da mace suna da yawa ko, amma duka ustazu ya keta su, ya taka su, ya saba su, kuma a kwashe lahiya. Ƙarya kake wallahi. Ko annabi ne ya saba dokokin Allah, wallahi sai ya ga ba daidai ba. Balle kai daga ustazantaka ɗan karama. Saboda haka su sufaye saboda ba su kiyayewa, su a wajensu ba komi ba ne ba. Wai wani sufi ma mace ce za ta zo sai ya shimfiɗa hannun shi, sai ya zo wai ta aza hannun shi, wasu tana gaya masa sharaɗin ɗariƙa, to ki riƙe da kyau. Duk wannan karatun banza ne, hankalin shi ba wajen sharaɗin ɗariƙa na yake ba. Kai dai ka riƙe da kyau dai ko, amma ba ita ba. Wai sai shimfiɗa hannun shi, wai yana wai zana mata sharaɗin ɗariƙa, sai ta aza hannun ta bisa hannun shi, yana za mata mu a ɗariƙa akwai istighfari, akwai waye, sai ɗora karanto mata. To da waye saka? Wallahi tallahi ni wannan da ido na na gani. Shi sa kuka ji ina faɗi, ba ji ne ba ko jita jita, wallahi tallahi da ido na na ga shehu na wata ɗariƙa ya shimfiɗa hannun shi, wasu mata, matan ma wanda suka zo matan ministoci haka zo shaka ya shimfiɗa hannu cikin wani falo, wai sun al'aza hannunsu wai bisa hannun shi, wai ɗariƙa zai ba su. La ilaha illallah. Ya za a kwashe lahiya irin wannan? Ɗariƙa zai ba su, yana karanta musu sharaɗin ɗariƙa, shi mai tsoron Allah ne bai damu da su ba. Ƙarya kake yi, kuma duk tsoron Allah ka, tunda baka kiyaye Allah ba, sai ka haɗu da jarrabawa cikin rayuwarka. To haka nan wasu sufayen nan suke, su masu takawa ne. Aisha ta ce, la wallahi ma massat yadu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama yada mar'atin qat.
Ma kana yubayi'uhum illa bil kalam. Ai manzo Allah yayi mubayi'a, mata sun mai mubayi'a ko? In maza suka zo mai mubayi'a sai ya shinhuda hannu ko? Namiji aza hannun shi sai musafaha. Amma in mata suka zo fa, Aisha ta ce wallahi manzan Allah bai taba taba hannun wata mace ba tun da yake wadda ba matar shi ba. Ya ce duk matan da ya ma mubayi'a da baki yake masu mubayi'a. Kuma shi ma da kanshi ya maimaita haka. Ka ganin shaida Aisha ta mai ko? To shi ma da kanshi ya tabbata manzon Allah sallallahu ya ce inni la usafihu nisa wa ma qawli limar'atin wahida illa ka qawli li alfi li mi'ati mar'a. Yace ni ba ni gaisawa da mace in ce mubayi'a za ta mana ko ta zo za ta mana goyi. Manzon Allah ya ce ba ni haka. Yace abin da nake faɗawa mace guda irin abin da zan faɗa wa mace 100, in sun zo su 100 irin abin da zai faɗa wa mace guda shine zai faɗa mata. To kaji inda ake kiyayewa. Amma yanzu kaga annabi ne shi, amma ba yayi saboda kiyayewa. To kai kuma da ba annabi ba, ka zo kana gaisa ya masafaha ce a ai wuridi zaka ba da ko dariƙa zaka ba da. Don haka ka yi hankali da zama tare da wannan mutanen wanda suke karantar da kai shauƙi ba addini, wai sai shauƙi, wai shi shauƙin shine addini, ko kuma mahabba ƙauna. Wa yakhlu ma'an nisa, kuma suke keɓanta tare da mata, so su ce ka darasi za su masu, ko su ce ina ai idan darasi ne na gaskiya ko a makaranta ne na islamiyya, to ba yayyewa a ce cikin wani ɗaki ne wanda kai kaɗai ne malamin, ita kaɗai ce ɗalibai. Wannan darasin haramun ne, saɓon Allah. Ko tilawa ce kake ta mata kuma ka mai da hankali ga Qur'anin nan, kun saba ma Allah, kuma sai Allah ya jarraba ku in dai ba ku daina ba. Domin manzo Allah sallallahu cewa yayi nan wani namiji bai taɓa keɓanta da wata mace ba sai shaiɗan ya zama na ukun su. Aka ce ai bulugul maramu ne nake mata, ko Qur'ani ne nake karanta mata, ce ni ai ba fasiki ba ne, kowa sani. To duk yanda ka yarda da kanka, kuma duk yanda kake gani kai mai tsoron Allah ne, mai kiyayewa, to babu kiyayewa kamar ka kiyaye dokan Allah, babu kiyayewa kamar ka kiyaye abin da annabi ya tsara. In kai haka shikenan sai ka tsira. Amma idan baka yi haka ba to zaka haɗu da jarrabawa. Domin in kai zuciyanka riƙe take tam, to tana yawa ita zuciyanta ba riƙe take ba ko wasu matsaloli su fara hutawa daga kotanta. Malaman makarantu sai sun kiyaye, akwai jarabawa ƙwarai game da karantar da mata da kuma mushanni ko masu kur. Duka akwai jaraba. Ko kuma mutum ka ga wai shi kadai cikin wani ɗaki da wata 'yar budurwa wai leson yake mata, exercise ce yake mata. To wannan exercise ɗin in baka yi sannan ba sai ta koma exercise, ta fita daga sisi ɗin. Don haka ya kamata a kiyaye. Wasu lokuta mata dama haba'ilu shaitani ne, iggon shaiɗan ne, su ne fatsa na shaiɗan. In shaiɗan yana son ya kama wani ustazu sai ya tura mace, ita ce fatsa. Na tura yana nan yana mata tilawa, yana mata bulugul marama, tana zuwa tana dawowa, yana wata rana ita ce za ta zo da kanta wajen ɗaukar karatun sai ta ɗora hita wai zuwa gare ta, ta ɗaga hijabi. Ta kuma ba hita ba ce, a ta sanyo t-shirt ne tana son Ustaz ya gani. A wajen karatu ka ɗora baka ta hijabi tana hita. To da Ustaz ya kyalla idan shi ya ga t-shirt, to shikenan. Nan mataki ne, daga nan daga nan daga nan daga nan, ai ta zazzaɗawa, ai ta zazzaɗawa. Domin ba yayyewa a ce wani mutum ya yi zina kai tsaye kawai daga haɗuwa da mace an yi zina. An taɓa yin haka na? Sai an bi matakai, su kuma wannan matakan dukkaninsu saɓon Allah ne. In babu tsoron Allah, wannan saɓon Allah ana bi etap par etap har a da kaiwa inda ake so.